Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na musamman. Shirin da yake kawo muku labarai da kuma al'amura mabambanta. A yau shirin namu ya yi tattaki ne zuwa Marafa da ke cikin garin Kaduna, inda muke tafa muku da wani muhadara wanda matan unguwan gaba ɗaya suka ƙirƙire shi ta hanyar gayyatar malamai don tunatar da al'umma abubuwan da ya shige musu duhu. Ga kaɗan daga cikin muhadarar.
Kaga an yi ruwa, hanya duk ta caɓe. Tsaya nan, kana zaune za a kawo raguna, sai mu zaɓa ma mai kyau sai ka siya. Malam ce ba fa wani mai tsada nake so ba fa. Suka ce malam ki zaman ka nan. Ashe Allah yana so zai saka wa'azi akan malam. Cikin masu kawo raguna sai ɗaya ya hatsari, motarsu ta kifa ta tashi, ta kuma kifawa ta tashi, ta kuma kifawa ta tashi, amma wallahi ba rago ɗaya da ya kare, kuma su ma ba wanda ya ji ciwo. Suna fitowa a cikin mota sai wa Allah godiya, ya ce ya Allah, na ma alkawari bisa wannan ni'imar da kai min, ka tsare ni, ka tsare dukiyata, da na isa kasuwa duk wanda ya fara taɓa rago, duk girman ragon na bashi fi sabilillahi. Malam na zaune sai ga motar rago ta zo, an fara sauke raguna, aka sauke wani balami ɗirkeke. Aka ce malam ga wani, ce kuɗi na bai kai ba. Aka ce a to malam aina Allah ne. Malam na zuwa yana dafa rago, sai mai rago ce alhamdulillah. Ya aka yi, nawa ne kuɗin rago? Ce akwai alkawarin da na ɗauko wa Allah, duk wanda ya fara taɓa rago na ba shi fi sabilillahi, saboda haka malam ɗauki ragon nan, Allah ne ya baka. Can ya ciyar da marayu, ba je lahira ba, gashi Allah ya saka masa tun a nan duniya. Lokacin sarki ce innamas sadaqati, ita sadaka fa lil fuqara'i, faqirai ake baiwa, su ake baiwa. Ka kwashi raguna ka je ka kaiwa mai ƙarfi ƙarfi. Duk ragon da ka gani a Hilux wallahi ba dan Allah ba ne. Rago a Hilux an je kara mai ƙarfi ƙarfi ne. Ku daina, bayi da kyau, bayi da kyau. Sai kaga masallaci ana baran fatin layya, sai a tara fata 300, 500, wani masallaci sai a tara fata 1000, amma wai liman bai layya ba. Na rantse da Allah sai na sai da fatin gaba ɗaya na siyo akuya ni ma na yanka. Gaba ɗaya zan sai da fatin wallahi, ko kuɗi na bai kai na rago ba, sai na siyo akuya na yanka. Marasa imani, marasa tausayi. Ya ja ku sallah, ya muku tafsirin alƙur'ani, ya muku wanka in kun mutu, ya wagawa ku sallah, ya zo zai tafi gona ka ta akaramakumullahu tambaya garan, kuma bawan Allah ya tsaya akan keken shi ya ba da fatawa, sa'annan ya wuce gona. Sa'annan sai sallar ya layya ta zo, wai ka ƙi siya masa rago saboda baƙin ciki. Sai ka nemi wani ƙashin mundiriki na nan, wasu a ce a kai wa malam na gangare. Wanda ya taɓa aiko min da wannan ƙashin na caka ma yaron da ya aiko, wala da kwana mai ƙashin, in ce get out, fita ka bani wuri. Ni ma na ɗanyi turanci na dan ka arena ni. An rena malaman addini. Faridatan min Allah, Allah ya ce dole ne mutanen nan takwas, lil fuqara'i, ana baiwa talaka, wal masakin. Wace ce fakiri? Duk wanda bai da abincin shekara sunansa talaka. Wal masakin, idan aka ce masakin fa ba wai kutare makafi ba, a'a, duk wanda yake da shi bai ishe shi ba miskini ne. Wal amilina alaiha, masu aikin sadakar ko zakar, Allah ce ku ba su. Wal muwallafatu qulubuhum, da waɗanda ake renon zukatansu. Mu nan da yanzu ba renon zuciyar mu ake yi ba. A ba la hadani, a tanta muna tanta ma kake yi.
Masu musulunta ne.
Malam wal muwallafatu qulubuhum fa muna ciki. To waɗanda ake so a raino zukatansu su musulunta, su shigo addinin musulunci bayan musulmai sun ƙoshi. To idan kina da wani makwabci onahoro, kawai sai ka kirawo shi, ya aka ka ce ga rago, ya aka ka ce mu wannan sallan muna yanka rago, to kuma na gani in yanka, kai ma baka yanka ba, ba daidai ba ne. To ta dalilin wannan ragon zai iya ansan musulunci. Wa fir riqabi, da waɗanda ke cikin matsatsi, wurin wato wurin yan tauyayi, To yanzu ba mu da bayi, amma ke da ganin wani kin san cewa bawan ne saboda bala'in da yake ciki. Kamar suwa? Ku tafi police station, akwai wanda suke cell. Ku tafi prison, akwai wanda saboda 10,000 aka ɗaure shi shekara 3. Wallahi suna nan da yawa a gidan yari. Wani saboda 50,000, wani saboda 20,000. To ya firriƙa, ku je ku ware kuɗi ku dinga belin irin waɗannan mutanen, walgarimi ne da wanda ake bi bashi. Tab. To nan dai wannan layin ai ina jin dai ban ki kila ko malam Yakuba ba shine kila ba abinsa da rigar shi ta fita masu ke.
Ɗan Fulani har da jage.
Walgarimina wa fi sabilillahi, da waɗanda suke kan hanyar Allah. Kun ga limamai sun shiga, ladane sun shiga, malaman islamiyu sun shiga, har malaman makarantar bokon ma sun shiga. Tun da yanzu wani malamin bala'in da yake ciki, gwara ma malamin islamiyu da shi. Wa bin sabili, da yan tafarki. Mutum yana tafiya guzurin shi ya yanke, ya ce dan Allah a taimaka mai, to dan wa ya ce a bashi? To ku dubi girman Allah ku bashi. In ƙarya yake yi fa alaihi kadhibuhu, in gaskiya yake fa alaihi sidquhu. Ku dai ku dubi girman wa, a ɗauki girman Allah, a dubi girman Allah a bashi. Sai Allah ce faridatan min Allah. Waɗannan mutane takwas dole ne su Allah ce a ba sadaka. Duk wanda ka ba ba ɗayan takwas ɗin nan ba.
Masu kallo, ina fatan dai mun ilmantu da abin da wa'annan malamai suka yi da kuma kira da jan kunni da suka yi akan yan uwa musulmai. A nan ne ma Maryam Umar nake zan dan ƙara kira da kuma tsokaci akan abin da malaman suka ce. Da Allah da mu dinga taimakon juna yan uwa musulmai. Mu dinga taimako, in kana da shi makoci ya dinga taimakon makocin shi, ko a hanya ka ga mutum idan har ka san ya cancanci taimako, ka dinga taimakawa. In ka taimaka baka faɗi ba fa shi wani buɗi da zaka ƙara samu daga cikin dukiyarka. Da haka ni Maryam Umar ke cewa ku ci gaba da kallon Salinga TV a channel ɗinmu, kuna subscribing, kuna liking, kuna sharing, kuna commenting.